Malam, in za mu yi ma malaman mu adalci, mu ma kan mu adalci. Malaman nan namu su suka koyar da mu san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu muna da iyaye, idan aka taɓa mutuncin iyayen mu, mun san yadda muke zama. Muna da iyayen gida, musamman wasu mu 'yan siyasa, in aka taɓa su mun san yadda muke zama. Wallahi tallahi duk waɗannan manzon Allah ya fi su, babu misali. Abin da muke magana a nan shi ne, duk wanda yake zuwa makaranta ko majalisi na addini ya san ɗaukar doka a hannu ba nashi ba ne. Bai kamata ka wuce gaba ba bayan ga manyan malamai.
Haka.
Kuma insha Allah muna kyautata muku zato soyayyar manzon Allah. Amma mu abin da muke tunani shine, kowa ya san halin da duniyar nan tamu take ciki. An raina musulmi, an raina musulunci, ana mana cin kashi. An yi abin nan ba a yi komai ba, ƴan human rights sun shigo sun yi surutun banza, a haka za a wuce. A ƙara ba a kuma komai ba, ƴan human rights da wasu munafukan musulman mu a zo a rufe. In dai har za a ci gaba da taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna sharewa, muna sharewa, to nan gaba fa wani zai ɓamɓaro cin mutuncin da ya wuce haka. Kuma ya kamata mu zargi kanmu. Wallahi na yarda da rubutun da ake yi a social media, wanda a ce mun mutu da a ce muna zaune ana cin mutuncin manzon Allah. Ana gafarta, kana cikin manyan malamai da ake girmamawa a ƙasar nan. Wallahi mun san waɗanda idan aka taɓa katsu masu ne. Min babi aula manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata malamai su kira emergency a tattauna wannan harkar, a yi abin da ya kamata, a kira shugabanni da waɗanda suka ce sun yi Allah wadai da wannan abin, a gyara musu. Don mutu wani ba wai babu wani magana siyasa, mu abin ya wuce a kawo magana wai ba za mu zaɓi ɗan siyasa ba ko menene. Babu mu babu mutum in dai za a taɓa manzon Allah ya magana banza. Idan jahilcin su ya ja musu, mu nuna musu ga yadda ake. Babu wani wanda za mu ɗaga kafa akan wannan, amma muna biyayya ga Allah, muna biyayya ga manzon Allah, muna biyayya ga
Eh, to tsaya ka je, tsaya ka je, tsaya ka je, tsaya ka je.
Abubakar, saurara.
Bari fara, bari fara. Kun ga malam a nan, malam da yawa a nan yake cewa in kun ji ana zagin shi karama mishi, ce shi malam ya ce bai yafe ba. Domin duk lokacin da ka fara yaƙi da faɗa akan zagi, akan zagi, to atifa ko son rai ke rinjayen hankali. In dai faɗa ake kan zagi, son rai ke rinjayen hankali. Ba wanda yake so a taɓa a zage shi kuma a zage annabin shi, a zage addinin shi, ba mai so. Shi yasa Allah ya saukar da aya ta ce in muna aiki da Qur'ani, in kuma son mu na gaske ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam da addinin nan, to aka ce mu koma ma Qur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam te muna warware muna. Allah ya ga mana za ku ji zagi daga wayannan mutane da mushrikai, za ku ji zagi, amma in kuka yi hankuri kuka yi takawa shine mafitan al'amari, ba zanga-zanga ba. Ba za ka yi amfani da.